Ga labaran duniya. Falasɗina mazauna birnin Marda da ke gabar yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye sun ba da rahoton cewa wasu 'yan Isra'ila sun tayar da wuta tare da lalata wani masallaci, suna rubuta kalaman ɓatanci da kuma barazana da fenti a bangonsa. A cikin faifan bidiyo na tsaro da aka buga daga wurin, ana iya ganin wani da fuska a rufe yana feshi ga bangon masallacin. Aƙalla wasu mutum biyu ne suka haɗu da mutumin. Ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da wani abin da ake gani kamar botiki zuwa cikin ginin. Cikin saƙonin da aka fesa a bangon su ne "Mutuwa ga Larabawa", sai kuma "Masu adalci za su yi murna domin ganin ramuwar gayya", wani ɓangare na abin da aka rubuta a littafin Zabura. A cikin wata sanarwa ta faifan bidiyo yau Juma'a, shugaban ƙaramar hukumar Madan Nafsat Al-Kushparsh ya kira harin ta'addanci da aka tsara. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi kira da a kawo ƙarshen faɗan Alfasha da ke da a jihar Darfur da ke arewacin Sudan, wanda ya sanar da mutuwar ɗaruran fararen hula da jakata wasu da kuma lalata gine-gine da ababen more rayuwa. A cikin wata sanarwa da Turkiyya ta fitar yau Juma'a, ta ce ci gaba da killace Alfasha da kuma faɗan da ake ba tare ɓata lokaci ba na da matuƙar illa ga rayuwar yau da kullum, a daidai lokacin da aka fitar da rahoton da ke bayyana irin mummunan tasirin shafa watanni 7 ana yi wa Alfasha faɗa a Sudan ta hannun dakarar Rapid Support Force, ko kuma a ce RSF. Wannan lamari mai ban tsoro ba zai iya ci gaba ba, dole rundunar RSF ta kawo ƙarshen munanan ƙwace garin da ta yi. Kuma ina kira ga dukkan ɓangarorin da ke rikici da su daina kai hare-hare kan farar hula tare da kiyaye wajibai da alkawarin da suka ɗauka ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, a cewar sanarwar. Tun a watan Mayu aka fara kai wa Alfasha babban birnin jihar Darfur ta Sudan ta Arewa ƙawanya. Rahoton ya nuna cewa ƙalla fararen hula 782 ne aka kashe tare da jikkata wasu fiye da 1,143. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta ce wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai a ranar Juma'a a babban birnin ƙasar Kiev ya kashe aƙalla mutum guda tare da lalata ofishin jakadancin ƙasashe shida da jami'ai a ƙasar a tsakiyar birnin. A shafinta na sada zumunta na Telegram, rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta kama wasu makamai masu linzami masu cin gajeren zango guda biyar na Iskander da aka harba a birnin, amma tarkacen makami mai linzamin da ya faɗo ya yi barna tare da tayar da gobara a yankuna uku. Jami'an birnin sun ba da rahoton barna mai yawa da suka haɗa da gine-ginen zama da wuraren kiwon lafiya da kuma makarantu. Jami'an rundunar sojin sama sun buƙaci 'yan ƙasar da su gaggauta ɗaukar mataki ga rahotannin barazana kai harin, saboda babu isasshen lokacin neman mafaka. Daga ƙarshe, yau Juma'a manyan jami'an diflomasiyya na gwamnatin Biden suna birnin Damascus don gana da Hayat Tahrir al-Sham, HTS. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya faɗi, ganawar farko ta kai tsaye ce tsakanin Washington da sabbin jami'an Siriya. Babban jami'ar diflomasiyyar harkokin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Barbara Leaf da jakadan shugaban ƙasa kan harkokin garkuwa da mutane Roger Stein da kuma sabon babban mai bada shawara Daniel Rubinstein, wanda a yanzu ke da alhakin jagorantar aikin da ma'aikatar harkokin wajen ƙasa ke yi a Siriya, su ne jami'an diflomasiyya Amurka na farko da suka je Damascus tun bayan da 'yan tawayen Siriya suka hamɓar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Ziyarar da yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya ke buɗe hanyoyinsu ko kuma hannuwansu ga ƙungiyar HTS da shugabanta Ahmed Al-Shara, tare da fara muhawara kan ko za a cire sunan ta'addanci ko a'a. Ziyarar tawagar Amurka ta biyo bayan tuntuɓar da ta yi da Faransa da Birtaniya a kwanakin baya.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda mabiya addinin Kirista a ƙasar suka bi sahun 'yan uwansu a faɗin duniya wajen fara shirin bukukuwan Kirsimeti wanda ke tunkaro mu cikin 'yan kwanaki.
Domin jin azama irin azamar da suke yi a wannan lokaci da ake fama da tsadar kayan masarufi da taɓarɓarewar tattalin arziki, wato arzikin ƙasashe a faɗin duniya. Wakiliyar Muryar Amurka Tamar Abari ta jiyo ra'ayoyin wasu a ƙasar.
To, ni suna Malam Gama Ibrahim. Rana ce wadda ke dukkan kiristan duniya muna murna domin ai Muhammad mai ceton duniya shine sa kenan akwai abubuwa da kamata akwai ta mai da juna ko akwai yadda Allah da shi kuma ko da ƙarshen shi ko gaskiya ba. To shi sa wannan lokaci muna taimaka ma junan mu da mu hawa ba nan ba, domin haka kamata hannu shi kanki hannu kenan. Lokaci ne gare mu na murna na farin ciki, mu tare dukan masu bi mu yi godiya domin abin Allah mana, domin ya kuma ceto yana yawan abinci ne, kuɗi ne, sura wanda Allah ya sa a cikin hannu in bayar shine taimakon da muke in ba da. Muna ba kowa hawa ba kansa, muna taimakon shi domin kyauta Allah mana, kuma sai mun kyauta. Haka ne Allah ya ce mu yi. To haka ne kuma lokacin shi to da abin zaka shi ko gaskiya ba ya yi an ci ba tunda sai dai kamar ne ba la a'a yadda haka zan shi, yadda Allah ya kawo haka zan shi shine kawai ai abinci cikin godiya.
Sunana Madan Yusuf Sidi Zulai. Gaskiya muna taimako da dawa da dama, muna iya muyi na sutura, muna iya muyi na kuɗi, muna iya muyi na abinci. Duk abin da ya samu Allah ya samu ba da shi za mu badawa. Duk abin daga mutum, mutum baya ɗauka abin da baya da ya ba da, amma abin da ya samu shi za a ba da gaskiya. Duk wanda bawan Allah da Allah ya sa ko cikin mu ne mu Kirista, wanda muka samu ba mu kai taimako ne, ba sai ka zaɓa baka ce wani zani ba wanga ba ni bashi. Muna kai shi, muna zuwa gidan kasu muna kai taimako can, kuma muna zuwa asibitoci muna visit, muna kai ma waɗanda ba su da sabili ko wasu kuɗi, duk abin da dai Allah ya ci da ka kana iya ka samu. To akwai wasu suna zuwa da guda guda, kuma akwai ƙungiyoyi suna tahiya. Gaskiya bana dai kam sai godiya kawai za mu ce ma Allah. Amma bana gaskiya akwai tsadar rayuwa, abinci ya yi tsada, komi ya yi tsada, haka nan dai za a dai, amma ba dan dai kamar na kwanan shekarun baya da sun wuce ba. Na yanzu kawai dai mu dai mun dai dai albarka Ubangiji da ya ba mu. A samu raguwa, raguwa ma har raguwa a samu.
Sunana Hannatu. Sai ka ce mu lokacin sallah ta Noel gaskiya muna zuwa, mu matasa muna zuwa muna yin gayya, muna gayyato yan uwanmu saboda muna yin tiyatar, muna yin choreography, muna yin waƙoƙi, mu nuna murnar mu domin aifuwar Yesu Almasihu mai ceton mu. A ranar Noel in muna zuwa mu ba da yara, mu ba su kyaututtuka hakan ga saboda mu gwada musu irin farin cikin da muke da domin wannan murna ta sallah. Muna ba yara biski, bambo, haka kayan wasa muna rarrabawa gaskiya.
Ni ne mai suna Reverend Iro Dan Hawa, Iglesia Vie Abundant. Idan an yi zance game da Kirsimeti, gaskiya ne akwai taimako sosai domin lokaci ne musamman na ziyara, kuma cikin ziyara ɗin kuma akwai taimakawa. Muna taimaka ma jama'a daban-daban. Wani lokaci mukan gayyace su cikin gidajenmu mu zo mu taimake su, kuma wani lokaci mukan ziyarce su har a cikin kurkuku. Muna zuwa domin mu zo mu gaida mutane, kuma abin da Allah ya ƙwace mana shi muke so da shi domin mu taimake su da shi. Muna zuwa har likita da sabi ne wani lokaci mu kai ziyara ga marasa lafiya. Azini ana badawa, duka wannan alheri ne. Kuma muna taimaka ma yan uwa waɗanda aka san suna da rauni cikin tafiyar su wanda ba sa da, to gaskiya ne ana samun taimako sosai ma tun ma ba wannan lokaci na sallar Kirsimeti. Duk inda Kirista suke suna nan suna wannan shagulgula da wannan murna, kuma shi ya sama ana nuna ma yan uwa muhimmancin wannan rana da muhimmancin kuma wannan lokaci, domin tunawa ce da yadda Ubangiji Allah ya aiko da Yesu Almasihu a duniya. Lallai akwai tsadar rayuwa sosai ma, amma wannan kuma tsadar rayuwa ba ta hana mu mai abin da za mu yi da abin da muke da shi. Eh, ko ba haka ba? Mun na gode gaskiya da wannan tambaya.
Adala gaida Tamar Abari. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da 31. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya sauraron wannan shirin da sauran shirye-shiryenmu na baya a adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Ga Hassan Maina Kaina da shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a wannan mako za mu leƙa Jamhuriyar Nijar, inda sojojin ƙasar ke ci gaba da gasawa 'yan ta'addar Lakurawa aya a hannu. Toma Dalla. A kan iyakar Najeriya da Nijar, wato yankin Muntseka da ke cikin gundumar Birnin Konni a kudancin jihar Tawa, dakarun Jamhuriyar Nijar Na ci gaba da gasawa 'yan ta'addan Lakurawa aya a hannu, yayin da su Lakurawan ke ƙoƙarin mayar da wannan yanki wani sabon fagen daga. Ga dai cikakken karin bayani daga bakin abokin aiki na Haruna Mamman Bako.
Askaran jamhuriyar Nijar ne ke ci gaba da gasa 'yan ta'addar da ake kyauta zaton cewa Lakurawa ne aya a hannu, yayin da suke son mayar da wannan yankin wani sabon fagen daga, kamar yadda ya wakana a tsakiyar wannan watan, inda 'yan ta'addar suka surkike a cikin shanu domin sulalewa jami'an tsaron da ke wannan yankin. Sai dai rundunar sojojin ƙasar da ke aiki a halin yanzu da jirage maras matuƙa da ake ce drone da na'urori masu aiki da tauraron ɗan adam da ke hango abokanan gaba daga nesa, da ma wata haɗakar da suke yi da sojojin Mali da na Burkina Faso da ke kawo ɗauki ta sama da an ce a ko'ina a jamhuriyar Nijar, a wani sabon salon yaƙi da ƙasashen uku suka bullo da shi a baya-bayan nan, sai suka yi musu zobe a dajin wannan yankin a daidai lokacin da suke son su tsallaka zuwa tarayyar Najeriya domin kai ga sansanin su da ke jihohin Sokoto, Zamfara da Kebbi, kamin su sojojin ƙasar su shahe su daga doron ƙasa. Illa guda kawai daga cikin su ya samu ɗibar takare, kamar yanda wani mazaunin wannan yankin ya yi mini ƙarin bayani.
Lalle sojoji da sun kaji bayanin suka yi da sun kai musu kwanton bauna. Kamar su yan bindigan nan sai a cikin shanu sun kai shanu, kamar shanu ya musu kariya don su samu su ƙetare. Da sun ka kawo wajen soja da masu sojojin suna bakon su da an kai halbi, sai shanu sun ka wace, sai sun ka bar su ga hili. To nan na sojoji sun samu nasara bisa kansu wanda aka faɗa mana wani mahi kusa.
Su 'yan bindigan nan sun kai su nawa, tunda an sojoji sun yi musu zobe, ila ko an shahe su gaba ɗaya daga doron ƙasa, ko ya abin ya kasance?
Kamar moto 30 suke, cikin 30 nan guda an kaga ya samu ya hallaka.
Mandu saura an riga an kwantashe su dama.
A sauran waɗanda aka yi dai an kare da. A motoci tun rana tana sama, motoci suna ta biya suna wuce, sai gaba sai yamma.
Wanda wannan ke nuna kenan kwanciyar hankali ya dawo kenan.
Eh, kenan kura ta da fasuwa.
Sha ana iya cewa dai ana ci gaba da ƙara ɗamara a wannan yankin yanzu haka kenan.
A ƙwarai ko, ƙwarai ko, ana cikin kota kwana ko yaushe, saboda jikalin waɗansu kuma su bullo baya ga waɗannan da aka kare da.
Shin menene dalilan da ake samun arangama a baya-bayan nan a wannan ɓangaren na wannan ƙasar tsakanin 'yan ta'adda da sojojin ƙasar? Masanin lamuran tsaro kuma tsohon soja wanda ya aje aiki, Abdurrahman Idrisa Kado Soja, ke cewa.
Abin da yake faruwa wannan yanki na mun tsaika, tun da ka san iyakoki addakwai nan, saboda iyaka addakwai da Najeriya, kuma 'yan ka ɗauki wancan ɓangare waɗanda suke hito, akwai inda hanya wadda suke hita ta iyaka da Mali. To kuma wannan yanki kamar yanki ne wanda can in sun ka sha wuta, an ka ba su wuta da can, to mahukarsu su bi wannan yanki su tsallaka su yi Najeriya, tun da nan ne da kwatarsu, nan ne cibiyar su take su 'yan ta'adda. To kuma akwai 'yan ta'adda na Najeriya ko su waɗanda suke leƙo wannan yanki. To kashi abin da ya sa wannan yanki yake da matsala ɓangaren tsaro, amma sai mu ce alhamdulillahi, domin jami'an tsaron mu ko yaushe tsaye suke bisa ga wannan yanki, ba su ɗaɗɗaki. Domin abin da ya sa ba su ɗaɗɗaki, duk wanga abu da kake gani yau, in sun an ka taba, gobe a taba, in sun ka rugo dole a yi aran gama. In an kai wannan aran gama, in sun ka rugo nan, dole jami'an tsaron mu alhamdulillah suna samun galaba gare su. To shi a dalilin ko yaushe wannan yanki yau in sun ka rugo sun ka taho nan an ka tare waɗanda a can bakin iyaka sun ka tare waɗanda kuma waɗanda suke suivirkin ainihin pipeline kin nan, kuma kullum dai akwai tsaro dai na ƙwarai bisa ga wannan yanki. Shi yasa waɗannan 'yan ta'adda ba za su samu nasara ba.
A cewar Alhaji Ibrahim Nuruddin, malamin zamantakewa a wata tsangaya a cikin garin Tawa, turawan yammacin duniya ne ke amfani da waɗansu 'ya'yan ƙasashen nan domin tunzura waɗansu ƙabilu da su ɗauki makamai.
A kalli wata ƙabila, musamman a yi mata dubin ta'addanci a cikin al'umma, abu ne wanda yake da illa ga zamantakewa ta al'umma gaba ɗaya. A cikin wace al'umma ko wace kabila ana iya samun wanda suke iya su saki hanya ko ta saba ma doka da sauransu. Wannan Abu ya kamata a yi hattara bisa kan shi, musamman abin da shafi ƙasashen gana mu na musamman na IOS. Ana so a sa rudani ne a cikin al'umma.
A nasa ɓangaren, Abbas ba wani masanin tattalin arziki na cewa dukkan waɗannan matsa matson da ake son a sanyawa wannan yankin ta hanyar zamna tsayen 'yan bindiga ba wani abu ne ba ake so illa a kawo cikas ga tattalin arzikin ƙasar, ta la'akari da cewa ita ce babbar hanyar da ta haɗa gabasci da yammacin ƙasar da ma hanyoyi masu zuwa arewacin ƙasar.
Hanyar Konni ita ce sauran kayan masarufi da ke shigowa, hanya ce ta kasuwanci tsakanin mu da 'yan Najeriya. An bi duk matakan da za a yi ɗauka domin a raba ta da 'yan ta'adda. To amma dai shi ka hakikanin a ce wai a zamna a yi tattauna da ɗan ta'adda saboda a yi sulhu, wannan ba ta taso ba ga jami'an tsaro. Ba su tattauna da ɗan terrorist da ɗan ta'adda, sai dai in shi yadda ya kawo kan shi.
Ga Malam Umar Saidi, nan ba da jumawa ba yankin zai ƙara ƙarfafuwa da tsaro tare da kawar da shakku ga matafiya da zarar an ka kammala gina barikin soja, ganin cewa aikin na gab da kammala.
Su magabata sun sa abin da ke wakana. Kuke ganin kwanan nan biyu wasu abubuwa suna nan suna ta faruwa na wanda suke da alaka da tsaro, dan a kawo tsaro bisa kan wannan ɓangare da aka ganin yan ta'adda suna nan suna shirya wasu abubuwa daban-daban. Yan wannan ɓangare da kuma su direbobin da suke bin wannan hanya ta RNN, idan suka ga wannan abun an tabbatar da shi, abubuwa ne wanda zai sa wasu ba za su damu ba, kuma sun san abu ne wanda duk wani makirci da wani wanda baya son ƙasar namu yake shiryawa, kuma za ku ganin abun ya zo da sauƙi.
Yanzu haka dai tun wannan kakkabar da sojojin suka wa 'yan ta'addar ba a sake jin ɗuriyar su ba a gefen Muntseka, yayin da gwamnatin ta jamhuriyar Nijar ta ƙara ɗaukar matakai na sama da na ƙasa domin daƙile dukkan wani motsi na 'yan ta'addar a wannan gefe.